يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 10 ga watan Jumadal Ula, hijira 1437, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 2, miladiya 2016, cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh. Wannan shine darasinmu na 41, 42. A karatun da ya gabata, malam ya kama mana gabar da ke magana cewa gaskiya tana tare da wa, cewa ma'aman kana alhaqqu. Ya yi mana bayani abin da malamai suka tafi cewa Aliyu bin Abi Talibin, Allah ya ƙara masa yarda, shine ya dace cikin ijtihadin da yayi. Muawiya ibn Abi Sufyan da jama'arsa sun samu kuskure cikin abin da suka yi. To mun tsaya inda malam yake cewa qala Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce in qala qa'il, idan wani mai faɗa ya ce, wani mai magana, wani mai zance ya ce, inna aliyan bada'ahumul qitala, Ali bin Abi Talib shi ya fara yaƙin su. Ma'ana da za a samu wani nasibi, nasibi shine makiyin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda baya son Ahlul Baiti, mai zagin su, bal ma yana kafirta su. An samu nawasib, wasu daga cikin Banu Umayya da Khawarijawa da kuma waɗanda nawasib ɗin ne bil haqqi. To inda za a sami irin wannan ya ce, to ai Sayyidina Aliyu ma shi ya fara yaƙi, shi ya fara tsokanar su da yaƙi. Ƙila la, Ibn Taymiyya ce sai a ce masa wahum awwalan imtana'u an ta'atihi, su ai da farko sun kisi mai da'a, su mai biyayya, wa mubaya'atihi, sun kisi mai mubaya'a, wa ja'aluhu zaliman, suka mamaye da shi azzalimi, musharikan fi dami Usman, kuma wanda yi tarayya cikin kashe Sayyidina Usman, wa qabilu alaihi shahadata zur, suka ma karɓi shaidar zur, shaidar ƙarya, cewa ai da hannunsa aka kashe Sayyidina Usman. Wasu ce ma shi ya ba da umarni, wasu ce a ɓoye, wasu ce a fili. Ibn Taymiyyah ya ce to waɗannan mutane da suka yadda da wannan, kuma suka ƙi mai da'a, kuma suka mai da shi ma cewa da hannunsa aka kashe Sayyidina Usman, ta yaya zai zira ido yana kallon su, su kuma su yi abin da suke so? Kun gana ana Ibn Taymiyyah yana kara Ali bin Abi Talib. Qultu, malam mai littafi kenan, a Sheikh Usman Al-Khamis, ya ce ushi'a inda ahli Shami, an yada gurin mutanen Sham, anna Ali radiya bi qatl Usman, cewa Sayyidina Ali ya yarda da kashe Sayyidina Usman, ya yarda, ya ji daɗi, ya so hakan. Haka aka yada a gurin mutane. Amma mun yi bayani a baya cewa Sayyidina Ali bai da hannu, ba ta karatuka daban-daban. To amma haka aka yada mutane a garin Sham. Suwaye suka yada waɗannan maganganun? Fitinannu, waɗanda dama abin da suke so al'umma ɗin ta hargitse. Warajat hadhihi al-isha'atu inda ahli Sham li arba'ati umur. Malam ya ce wannan isha'a ɗin, isha'a shine abin da za a yada a faɗa. To wannan abin rajat, ta samu karɓuwa, ta karɓu, ta shiga ko'ina, inda ahli Sham, gurin mutanen Sham, li arba'ati umur, dan abubuwa guda huɗu. Ma'ana waɗannan abubuwa guda huɗu sun ƙarfafa mutane suka yadda cewa Sayyidina Aliyu da hannunsa ma cikin wannan abu. Abu na farko, adamu qatli qatalati Usman, rashin kashe waɗanda suka kashe Sayyidina Usman.
Wannan abu na farko kenan da wasu yasa suka yadda. Abu na biyu, ma'arakatul jamali, yaƙin Jamal da aka yi wanda muka karanta a baya. Tunda waɗanda suka je yaƙin Jamal suna goyon bayan a kama waɗanda suka kashe Sayyidina Usman a kashe ne. Suna na Aisha, su Talha, su Zubair, su da sauran waɗannan sun fita ne dan a kamo qatalatu Usman. To ya aka yi Sayyidina Ali ya je yaƙe su? Wannan ya daɗa sawa suka ce lallai da hannunsa. Abu na uku, tarkul Madinati wasakanu bil Kufa, barin garin Madina da ya dawo Kufa da zama, wanda hedikwatar daula ta musulunci a zamanin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ita ce Madina. Sayyidina Ali ya bar Madina ya dawo Kufa. Wal Kufatu hiya ma'aqilu qatalati Usman. Kufa kuma nan ne matattarar waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Da kamar ya da cikin waɗanda ake ganin da a magoya bayan shi ne. Abu na huɗu, anna fi jaishi Aliyin, a cikin rundunar Sayyidina Aliyu akwai man huwa muttahamun bi qatl Usman, akwai wanda ake tuhuma da kashe Usman. Wasu an gaggansu a gurin kuma suna tare da Sayyidina Ali. Waɗannan abubuwa guda huɗu su suka da ƙarfafa a kwakwalwar mutane cewa Sayyidina Ali fa kamar da hannunsa. Mala ya ce li hadhihi al-umuri al-arba'a, saboda waɗannan abubuwa guda huɗu, waqa'a shakku inda ahli shami, shakka ta shiga mutanen Sham. Sai mala ya ce inda al-jahalati minhum, amma jahilan daga cikinsu. Hakikanin masu ilimi, masu addini sun san Sayyidina Aliyu ba shi ba jinin Sayyidina Usman. Anna li Aliyin yadan fi qatl Usman radiyallahu anhuma, cewa Sayyidina Ali yana da hannu cikin kashe Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Sai mala ya ce wa laysa li Aliyin yadun, Aliyu Sayyidina Ali bai da hannu. Bal kana yal'anu qatalata Usman, yana ma la'anta wanda suka kashe Sayyidina Usman. Wannan duk mun karanta shi a baya, mun yi bayanin shi. Fa in qila, wannan ma magana ce ta Ibn Taymiyyah. To da wani zai ce hadha wahdahu lam yubih lahu qitalahu, wani zai iya cewa to ai waɗannan abubuwa dan kullun suna tuhumar shi da hannunsa aka kashe Sayyidina Usman sai ya yake su, wannan sun ƙi mai da'a sai yake su, wannan ai bai halatta yake su ba. Ibn Taymiyyah ce in wani zai ce haka, kila sai a bashi amsa, innahu ma kana yajuzu lahum an yuqatilu Ali radiyallahu anhu, su bai halatta ba, bai dace gare su ba su yaƙi Sayyidina Ali, likaunihi ajizan an qatli qatalati Usman, dan ya ga zai kashe wanda suka kashe Sayyidina Usman, bai kamata bai halatta su yaƙi Sayyidina Ali ba. Bal law kana qadiran ala qatli qatalati Usman, Ibn Taymiyyah ya ce da ma yana da iko zai iya kashe wanda suka kashe Usman, wa tarakahu, amma ya ƙyale, imma muta'awwilan, ko yayi tawili, ma'ana ya dogara da wani dalili yasa ya ƙyale, aw muzniban, ko gwada gangan ya ƙyale, kaddara ma zai iya kashe su din ya ƙyale ko dan wani tawili ko da gangan, lam yakun zalika mujiban li tafriqil jama'a, wannan bai wajabta musu ba su raba jama'a, wal imtina an bai'ati, su ki mai bai'a. Yanzu waɗannan maganganu da muke karantawa kai tsaye za ga suka ne ga jama'a Muawiya ibn Abi Sufyan da mutanen Sham gaba ɗaya. Amma kuma masu zagin Ibn Taymiyyah ce baya son iyalan gidan Annabi ba sa kallon waɗannan maganganu. Yanzu da mutanen Sham za su ce Ibn Taymiyyah maƙiyin mu ne, waɗannan maganganu za su kama hujja da su. To kaga wanda yake nuna maka mas'alar bakin wani ɓangare ba ne ko son wani ɓangare, mas'ala ce ta inda gaskiya take a faɗa. Bal kanat mubaya'atuhu ala kulli halin, Ibn Taymiyyah ya ce yi wa Sayyidina Ali mubaya'a a kowane irin yanayi aslaha fi dini, yafi zama maslaha cikin addini, wa anfa'a lil muslimina, yafi amfani cikin musulmi. Da haka mas'alar ba wai ta ya halatta ba ne su abin da suka yi nan, duk ƙarin bayani ne na cewa mutanen Sham abin da suka yi ba daidai ba ne. Sai malam ya ce man minas sahaba shahida tilkal ma'arik, to waɗannan yaƙe-yaƙe da aka yi cikin sahabbai, waye ya halarci waɗannan yaƙe-yaƙe? Wala Allah malam ya mana wannan babin dan ya daɗa nuna mana matsayin yaƙe-yaƙen a gurin sahabbai. Ma'arakatul Jamal da ma'arakatul Siffin, meye matsayinsu a gurin sahabbai? Inda yaƙuna ne, yaƙe-yaƙe ne da suke tsantsa na jihadi, da wasu ba za su ja da baya ba. Amma samun wasu sun je wasu ba je ba ya nuna abin ishihadi ne. As-sahabatu allazina shahidu al-jamal aw as-siffin, sahabban da suka je yaƙin Jamal ko yaƙin Siffin, hum su ne Aliyun, Az-Zubair, Talha, Aisha, Ibn Zubair, Al-Hasan, Al-Husayn, Ammar, Ibn Abbas, Muawiya, Amr ibn al-As, Qais ibn Sa'ad, Al-Qaqa ibn Amr, Jarir ibn Abdullah, Khuzaimah ibn Thabit, Abu Qatada, Abu al-Haytham ibn Tayyihan. Wanda suke tana karatun Shama'il sun san wannan sahabi ko? Abu Tayyihan, manzo Allah ya je gidan shi ya ci abinci. Sa'ad ibn Sa'ad, Jabir ibn Abdullah, Abdullah ibn Ja'far, Adi ibn Hatim, Al-Ash'ath ibn Qais, Jariyah ibn Qudama, Fudalah ibn Ubaid, An-Nu'man ibn Bashir. Waɗannan sahabbai duk sun je yaƙin, ko dai yaƙin Jamal ko yaƙin Siffin, ko sun je gaba ɗaya. Wasu suna ɓangaren Sayyidina Ali, wasu suna ɓangaren Sayyidina Muawiya. Kun ga mai zagin wani ɓangare yana zagin da yawa ne daga cikin sahabbai. Dan ka ce mai zagin sahabbai ne, baka yi mai karya ba. Domin yanzu idan mun kalli waɗannan sahabbai, wasu suna nan, wasu suna nan ɓangaren. Sai malai ce wallazina imtana'u, wanda suka ƙi, walam yushariku, ba su yi musharaka ba, ba su yi tarayya ba a wajen wannan yaƙi, ba su shiga ba. Hum su ne Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, waɗannan duk 'yan aljanna ne. Abdullahi ibn Umar, Muhammad ibn Maslama, Usama ibn Zaid, Abu Huraira, Zaid ibn Sabit, Imran ibn Husayn, Anas ibn Malik, Abu Bakr as-Saqafi, Al-Ahnaf bin Qais, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Mas'ud al-Ansari, Al-Walid ibn Uqba, Sa'id ibn al-As, Abdullah ibn Amir, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abu Barzah al-Aslami, Uhban ibn Sayfi, Salamah ibn al-Aqwa. Malai ce waɗannan dukkaninsu ba su je yaƙin ba, suna nan kuma aka yi. Sun sani kuma suka ƙi zuwa. Kaga wanda yake nuna ishtihadi ne. Sai malai ce bal jullu sahaba, kai mafi yawancin sahabbai radiyallahu anhum wa ardahum, waɗannan mafi yawancin sahabbai ba su je yaƙin ba. To wanda yake nuna ijtihadi ne, kamar yadda kuma bayani ya riga ya gabata a baya. To qissatu tahkim, idan ba ku manta ba, mun baɗe an yi wajen kwana 3 ana yaƙin Siffin, kuma yaƙi yarin caɓe. To ya aka yi yaƙin ya tsaya? Shine an samu wani abin da ake kira at-tahkim. At-tahkim ana nufin hukunci da aka samu yarjejeniya, yadda da wani hukunci tsakanin jama'u guda biyu din. At-tahkim kala biyu ne. Akwai wanda aka yi a filin yaƙi, daga nan yaƙi ya tsaya aka watse, aka sanya lokacin da za a haɗu a yi tattaunawa ta biyu, wanda ita ma an samu an tattauna, kuma ƙarshe dai ba a cimma wata matsaya ba. To a nan malam zai fara mana maganar na farko sannan ya kana biyu, sai dai ya dunkule abin. Malam ya ce wantahat ma'arakatu Siffin bit tahkim, yaƙin Siffin ya ƙare ta hanyar at-tahkim, yin hukunci, yin haɗuwa da yarjejeniya. Ai abin da ake nufi da at-tahkim, tawaqqafu 'anil qitali, sun tsaya sun daina yaƙar juna, bi an rufi'atil masahibu 'ala rimahi, an daga alqur'anai akan masuna, sai a sanya alqur'ani jikin mashi a daga, ana nuna cewa ku zo mu daga alqur'ani. Wannan daga alqur'anai akan mashi ya fara ne ta ɓangaren mutanen Sayyidina Muawiya. Su ne da suka ga abin yayi tsamari, lamari yayi lamari. Wata riwaya ta ce Amr bin al-As ya ba da shawara cewa to abin da za mu yi, mu ɗaga Ƙur'ani sama, mu nemi Sayyidina Aliyu da mutanen su zo mu koma zuwa ga littafin Allah, mu hukunta kawunanmu. Don haka sai suka ɗaga Alƙur'ani suna cewa ku zo zuwa ga wannan, ku zo zuwa ga wannan. Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya yadda da wannan, ya yi umarni da a tsayar da yaƙi. Akwai ruwayoyin da suka nuna bai yadda ba, mutanensa kuma suka ce dole a tsayar da yaƙi, shi kuma ya kabe. Amma daga ba suka ci ƙarfinsa. Amma magana mafi inganci, shi Sayyidina Aliyu ya amsa zuwa ga a tsayar da yaƙi ɗin, a daidaita.
A samu a yi tahkim ɗin. To daga nan ne khawarijawa, wannan shine farkon fitowar khawarijawa. Suna cikin jama'a Sayyidina Aliyu da suka ga an ɗaga Alƙur'ani ana nema tsayar da yaƙi, sai suka ce Sayyidina Aliyu, mu ba mu yadda ba, la hukuma illa lillah, ba wani hukunci sai na Allah. Mu ba mu yadda kurin a ce wai za a sanya wasu mutane a zo a zauna a wani hukunci ba, ba mu yadda ba. Daga nan ne suka fara yin tawaye, kamar yadda za mu yi bayani a karatunmu na gaba in Allah ya kai mu. Suka fita daga jama'a Sayyidina Ali, shi ma daga baya suka kafirta shi, suka da kuma suka yaƙe shi, Sayyidina Ali kuma ya yaƙe su. Daga nan khawarijanci ya samo asali daga wannan lamari. Waɗanda suka yarda da jama'a Sayyidina Ali bin Abi Talib da jama'a Sayyidina Muawiya, dama su suka nema haka, da haka suka yadda cewa a zo a yi tahkim, a zo a yi hukunci. To daga nan ne sai aka tsayar da yaƙi, aka zauna, aka tattauna, aka rubuta takarda wanda daga nan yaƙi ya tsaya. Wasu malamai na tarihi sun kawo irin yadda aka rubuta takarda ɗin, duk da an samu ruwayoyi daban-daban. To amma dai za mu iya taƙaicewa mu ce ga abin da aka rubuta. An rubuta cewa haza ma taqada alaihi Ali ibn Abi Talib wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wannan shine abin da Ali ibn Abi Talib da Muawiya ibn Abi Sufyan suka hada a kai, suka yadda da alƙalancin wannan abu. Qada Ali ala ahli al-Iraq wa man kana min shi'atihim min al-mu'minina wal muslimina, wa qada Muawiya ala ahli Sham wa man kana min shi'atihim min al-mu'minina wal muslimina. Ku duba abin da aka rubuta a takaddar. Aka ce Sayyidina Aliyu ya ɗauki wannan hukunci ne da yawun mutanen Iraki da wanda suke tare da shi na jama'ar su minal mu'minina wal muslimina. Muawiya bin Abi Sufyan ya hukunta wannan abu akan mutanen Sham, ma'ana ya ɗauki abin da yawunsu da wanda suke tare da su mutanen Sham minal mu'minina wal muslimina. Kun ga duka ɓangaren ba sa kallon junan su kafirai. Wannan a takarda suka rubuta. Inna nanzilu inda hukumillah, sun haɗa kan cewa za mu tsaya kan hukuncin Allah. Wa bainana kitabullah fi makhtalafna fihi, littafin Allah zai zama tsakaninmu cikin abin da muka yi saɓani, min fatihatihi ila khatimatihi, tun daga barkon shi har zuwa ƙarshe. Nuhyi ma ahya wa numitu ma amat, za mu raya abin da Alkur'ani ya raya, za mu kashe abin da Alkur'ani ya kashe. Fa ma wajada al-hakamani fi kitabillah, tunda kowane ɓangare sun zaɓi wakili. Shi Muawiya bin Abi Sufyan ya tura Amr bin al-As, shi kuma Ali bin Abi Talib ya tura Abu Musa al-Ash'ari. Sai suka ce to waɗannan masu hukunci guda biyu da za a turo nan gaba, abin da suka hukunta fi kitabillahi, cikin littafin Allah, ma'ana wannan takardar ita akan ta za a yi ginin abin da za a yi gaba. To abin da kowane wakilin kowa ya hukunta, fa innahuma yattabi'anihi, to za su bi wannan. Sai jana Ali zai bi abin da suka hukunta, haka nan Muawiya zai da abin da suka hukunta. Wa ma lam yajidahu fi kitabillahi amda ya fihi sunnata al-adila al-hasana, abin da ban samu ba cikin Alqur'ani sai su tafi akan sunna al'adila al-hasana al-jami'a ghayr al-mufriqa ghayr al-mufarriqa. Za su bi sunnar da za ta haɗa kan mutane ko abin da zai haɗa kan mutane ba abin da zai raba kan mutane ba. Wal hakamani, masu hukunci biyu ɗin da ake suke da wannan dama su ne Abdullahi bin Qais, Abu Musa al-Ash'ari kenan, wa Amr bin al-As da Amr bin al-As. Wa akhadna alaihima ahda Allah wa mithaqahu la yahkumani bima wajada fi kitabillahi nassan. Za mu ɗau alƙawari, waɗannan masu hukunci guda biyu su yi alƙawari za su yi hukunci da abin da ke cikin littafin Allah. Fama lam yajidahu fi kitabillahi musamman, da abin da ba su same shi a cikin littafi ba an ambace shi, amala bihi bis sunnatul jami'a, to za su ɗau sunna ga mammiya. Abin da suke nufi da sunna ga mammiya, wani abin da zai haɗa kan al'umma ba wanda zai raba ba. Wa akhadhu min Ali wa Muawiyah wa min jundi kilayhima wa mimman ta'muru alayhi min an-nas ahada Allah la yaqbalanna ma qadaya bihi alaihima. Sannan alƙawari ne rundunar Muawiya da rundunar Ali bin Abi Talib da duk waɗanda suke da iko a kansu za su karɓi abin da waɗannan biyun suka hukunta. Wa akhadha li anfusihim alladhina yardiyani bihi min al-ahdi was-thiqa min an-nas annahuma aminani ala anfusihima wa ahlihima wa amwalihima. Sannan kuma ai musu alƙawari su ɗin masu hukuncin Ba za a taɓa su ba, ba za a taɓa iyalansu ba, suna da aminci da abin da suka hukunta ko da bai wani daɗi ba, ba zai je daga baya ya kashe su ba ko ya afka musu. Haka aka rubuta takarda har zuwa ƙarshe. Wannan takarda an rubuta ta akan za a zo a haɗu, a zauna, a tattauna, a ga me za a yanke. Kowane ɓangare ya kama mutum 10 sai shaida. Ɓangaren mutanen Iraki, ɓangaren Sayyidina Aliyu, shaidunsu su ne Abdullahi bin Abbas, Al-Ash'ath ibn Qais, Sa'ad ibn Qais al-Hamdani, Warqa ibn Sumai al-Bajali, Abdullahi ibn Tufail al-Amiri, Hujr ibn Yazid al-Kindi, Abdullahi ibn Hijl al-Bakri, Uqba ibn Ziyad al-Hadrami, Zaid ibn Hujayya at-Taimi, Malik ibn Ka'ab al-Arhabi. Bangaren mutanen Sham, shaidunsu su ne Abul A'war Amr bin Sufyan as-Sulami, Habib ibn Maslamat al-Fihri, Mukharik ibn al-Haris az-Zubaydi ko az-Zabidi, sai Zumal ibn Amr al-Azari, sai Hamza ibn Malik al-Hamdani, sai Abdullah ibn Khalid al-Makhzumi, sai Subay ibn Yazid al-Hadrami, sai Alqama ibn Yazid akhu Subay, sai Utba ibn Abi Sufyan, sai Yazid ibn Hurr al-Abasi. Waɗannan su ne shaidu cewa yanzu an yanke. To daga wannan sai aka tsayar da yaƙi, sai yaƙi ya tsaya. Shine abin da malam yake faɗa a nan. Malam yake cewa wa radiya aliyun bit tahkimi, sai da Aliyu yadda da wannan cewa a sanya wasu mutane guda biyu su yi hukunci. Wa raja'a ila al-Kufa, ya koma Kufa. Wa raja'a Muawiyatu ila Sham, sai jana Muawiya ya koma Sham. Ala an yakuna at-tahkimu fi Ramadan, an raba akan cewa za a yi zama na wannan hukuncin a cikin watan Ramadan. Da lokaci ya zo, aw arsala Aliyun Aba Musa al-Ashari. Lokaci yayi, sai jana Aliyu ya aika Abu Musa al-Ashari. Wa arsala Muawiyatu Amr bin al-As, shi kuma Muawiya ya aika Amr bin al-As. Wannan ya faru a cikin Ramadan na shekara 37 bayan hijira. Sai da lokaci yayi, sai jana Aliyu ya ce wanda zai wakilce shi shine Abu Musa al-Ash'ari. Waye Abu Musa al-Ash'ari? Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunan shi Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim al-Ash'ari. Ya shahara da sunan shi da alkunyarsa Abu Musa al-Ash'ari. Mahaifiyarsa Taiba bint Wahab ta musulunta, ta yi wafati a garin Madina. Mutum ne mai daraja, mai kima, mai falala. Manzo Allah ya masa addu'a a yaƙin Autas. Manzo Allah ya ce Allahumma ghfir li Abdullah ibn Qais zamba wa adkhilhu yawm al-qiyamati mudkhalan karima. Manzo Allah ya ce Allah ka gafarta wa Abdullah ibn Qais zunubansa, ka shigar da shi ranar alkiyama gurin shiga mai girma. Wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim. Sannan manzo Allah ya ba shi riƙon garin Yaman, ya aika shi matsayin wakili, matsayin alƙali, matsayin mai kira zuwa ga addinin Allah. Ya zauna a garin Yaman yana yin wannan aiki har bayan har tsawon rayuwar manzon Allah, zamanin Sayyidina Abubakar, haka ya ci gaba da wannan aiki. Sannan mutum ne da ya yi jihadi tare da manzon Allah cikin yaƙe-yaƙen da ya riska tare da manzon Allah. Sannan ya yi shiga wasu rundunoni, an buɗe garuruwa tare da shi. Ya zama mutum ne mai daraja, mai ƙima. Daga wuraren da ya jagoranci aka buɗe akwai Al-Ahwaz, akwai Asus, akwai Asbahan, akwai Dinarawar, akwai Qum, akwai Kashan, akwai Asqar da sauran garuruwa da yawa da ya jagoranci aka buɗe. Akwai wanda kuma an buɗe tare da shi. Abu Musa al-Ash'ari ya shahara da alƙalanci, har ya zama gwani a wannan fanni ɗin. Mun faɗa manzo Allah ma ya aika shi yana alƙalanci garin Yaman. Mutum ne mai ilimi da ƙwarewa. Sai jina Umar ma ya ba shi alƙalanci a garin Madina. Daga baya ya aika shi Basra, ya kuma rubuta littafi ya bashi, wanda littafin ya zama jagora wurin da alƙalai da suka zo bayan shi. Lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya zama khalifa, Abu Musa al-Ash'ari shi ya karɓi khalifan mutanen baya mutanen Kufa, saboda a lokacin shi ne gwamna a garin Kufa a zamanin Sayyidina Usman. Da haka da aka kashe Sayyidina Usman, aka yi Sayyidina Ali bai'a, shi ya karɓi baya mutanen Kufa a madadin Sayyidina Ali. Amma wani abin mamaki wanda ma ambace shi a baya, wannan yaƙin da Sayyidina Ali ya na Siffin, shi bai shiga ciki ba. Yana cikin waɗanda suka ƙaurace duk wannan faɗace-faɗacen.
Saboda yana ganin fitina ce, bai kamata ya shiga ba. Da haka ya ƙara rayuwarsa wajen yaɗa addini da karantar da addini. Shi kuma Muawiya ya sanya Amr bin al-As. Waye Amr bin al-As? Amr ibn al-As ibn Wa'il as-Sahmi, ana mai alkunya da Abu Muhammad ko ka ce Abu Abdullah. Ya musulunta kamar Imam Ibn Ishaq da Al-Waqidi da Zubair ibn Bakkar suna cewa ya musulunta tun a wajen Najashi a garin Habasha, kuma ya hijira zuwa Madina a shekara ta 8 bayan hijira. Ibn Hajar ya ce ya musulunta a shekara ta 8 gabanin Fathu Makka. An yi saɓani lokacin da ya musulunta tsakanin sulhun Hudaybiya da buɗe Khaibar, anan ya musulunta. An faɗi dalilin da ya sa bai musulunta da wuri ba. Yana ba da cewa mun kasance tare da wasu mutane waɗanda manya ne, da aka aiko manzan Allah muka ga sai manzan Allah inkari, sai muka zauna tare da su. Da suka tafi muka da muka zama manya, muka kalli lamarin sai muka gane gaskiya, sai musulunci ya shiga cikin zuciyata, kamar yadda yake faɗa. Ya girma Sayyidina Umar dan Khattab a shekaru, yana da falala da abubuwa masu yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito, Sheikh Albani ce hadisi ne sahihi. Manzo Allah ya ce aslaman nasu, mutane sun musulunta, wa amana Amr bin al-As. Amma Amr bin al-As imani yayi. Da musulunci da imani wanne ne gaba? Imani. Ma'ana shi mutane musulunta suke, shi da ya tashi ya kera mutane, imanin shi yana da ƙarfi. A wani hadisin manzo Allah na ce Ibn al-As, ƴaƴan As mu'minani, mu'minai ne. Amrun wa Hisham, Amr da Hisham duk ƴaƴan mutum ɗaya ne, ƴaƴan As ne Ibn Wa'il. Wani hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Amma mamaki, Amr bin al-As zaka ji suna zagi. Sheikh Ahmad Shakir, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi na wannan karni, ya rasu shekaru baya da suka wuce da dama. Da ya zo kan wannan hadisi da manzo Allah ya ce Ibn al-As mu'minani Amrun wa Hisham, yana cikin Musnad na Imam Ahmad. Da ya zo zan karanta magana shi dan ta ban sha'awa. Sai ce bi hadha hadisi shahadatun nabawiyya wa manqabatun rafi'atun li Amr ibn al-As wa akhihi. Yace cikin wannan hadisi akwai shaida ta annabi da ɗaukaka babba ga Amr bin al-As da ɗan uwan shi. Tadfa'u majtara bihi katibun min kibaril kuttabil ajriya al mulhidina, da za ta kawar da abinda wani mai tsaurin kai, wani mai mara kunya cikin masu rubutu na zamani mulhidai ya zo yayi akan Amru, allazina yakhuduna fi ma la ya'lamuna, wanda suke shiga abinda ba sani ba. Idin shari'a da ya zo yayi ƙarfin hali wa taqahhama ma la ilma lahu bi, ya shiga abinda bai da ilimi. Faza ama yace anna Amr bin al-As aslama siyasatan, wai Amr bin al-As siyasa ce ta sa musulunta, waltimasan lil maslaha, kuma dan neman maslaha, ba dan Allah ya musulunta ba. To wancan hadisi na manzo Allah yana ƙaryata shi, dan manzo Allah ya ce Ibn al-As mu'mina ne. Kun ga manzo Allah ai da manzo Allah zamu karɓa ba tashi ba. Yace bi ma tubi alaihi hadha al-katib wa amsalu, saboda irin abin da aka halicce irin wannan mai rubutu da ire-irensa irin na zamaninmu na yanzu, haisu yaduruna fi kulli falakin wa yadhhabuna kulla mazhabin. Yace inda suke bin duk wata magana da aka yi, sun leko wani dan shi yayi magana sai su bi, in wani mai shirme magana sai su bi. Yace to akwai raddi gare su. Sai yake cewa wa huwa law amana wa narju lahu an yu'mina lam yasil fi darajatil imani ila shis'i na ali Amr bin al-As. Shek Ahmad Shakir yake cewa shi wannan mai rubutun mai ce Amr bin al-As siyasa ta zai musulunta, da yayi imani da Allah, yace muna dai Allah sa yayi imanin. Ce to da ma yayi imanin, to imanin sa bai kai kwatankwacin hancin takalmin Amr bin al-As ba. Yace haka yayi maganganu akai cikin a taƙiƙin da yi wa Musnad juz'i na 15 shafi na 186. Da haka duk wanda zai zo soki Amr bin al-As, yace dan siyasa ne, yace a'a mulhidi ne, ce ba daidai yake ba, wannan maƙiyin Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da yana fakewa, suna fakewa da wani hadisi cikin Sahih Muslim, wai Amr bin al-As da kanshi ya nuna cewa shi yanzu zai mutu ba kan addini ba, wanda kuma wannan ababin wara'u ne da tsoron Allah na sabon manzon Allah. Wato ne ban taba ganin irin wannan zamani ba, abinda zai zama manƙaba Daraja ga mutum sai a juya shi kuma ya zama zagi. Ka duba Imam Muslim, a wani babi ya kawo wannan, a wani kitab? Duk da Imam Muslim bai babin littafinsa, amma a wani kitab da ya zo yana magana falalar sahabbai, malamai suna kawo wannan a babin zuhudu, da ya zo yana cewa na yi marhala uku a rayuwata. Ya ce na yi marhala ta farko, na rayu cikin kafirci, in ji Amr bin al-As, da saba Allah, da na mutu a wannan marhala wuta zan je. Ya ce marhala ta biyu, imani da ne da zamana da manzon Allah da rayuwata da shi da jihadi, da na mutu a wannan marhala, ya ce da ina sa ran ni dan aljanna ne. Ya ce marhala ta uku ita ce wanda nake ciki, abubuwa sun faru, an yi je nan, an je can, an yi kaza. Ya ce ba mu san me Allah zai yi da mu ba. Wannan aka ce ya nuna da ya shi ma a nan ya nuna cewa yanzu bai da imani, ya nuna kaza, aka mai da ta zagi. Wanda wannan babin tawazu ne da tsoron Allah da sanin Allah. Don wanda ya san Allah shine yafi tsoron Allah. Duk wanda gaje na cewa mu mun haye, mu mun gama, mun wannan, jahili ne, bai san Allah ba. In ka san Allah baka yankewa. Fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba wanda zai aminta ya ce shi shikenan ya kuɓuta, wannan jahilai ne. Za ga a cikin magabata da yake cewa da kaba shi ɗaya tana aljanna, ɗaya tana waje, kafin ya shiga a ce wani zai shiga wace, ce zan ji tsoro ko ni ne, saboda tsoron Allah. To da haka irin wanda yasa sahabbai suke irin waɗannan maganganu ɗin. Amru bin al-As, akwai wani hadisi da ya zo cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad, da Imam al-Fasawi ya kai cikin Al-Ma'rifatu wat Tarikh, da At-Tabarani cikin Al-Mu'jam al-Kabir. Shi wannan hadisi Imam al-Hakim ya kai cikin Al-Mustadrak, ya ce hadisi ne sahihul isnadi. Haka nan Imam Zahabi ya ce hadisi ne sanadin shi hasan. Wani hadisi ne? Shine hadisin da wani Alqama ibn Ramsha al-Balawi ya ce manzon Allah ya aiki Amr bin al-As zuwa Bahrain. Sai manzon Allah sannan sai summa kharaja Rasulullah fi sariyatin wa kharajna ma'a. Da manzon Allah ya aika Amr bin al-As zuwa Bahrain, sai shi manzon Allah kuma ya fita da wasu jama'a cikin wata runduna, mu ma muka fita tare da shi. Fana'asa Rasulullahi, sai manzon Allah gengedi ya ɗauke shi. Summa staiqaza, sai ya farka. Faqala, sai ce rahimallahu Amran, Allah ya ji kan Amru, in ji manzon Allah. Fatazakarna man ismuhu Amr, sai muka yi ta tunanin to waye Amru? Ai Amru da wani Amru, wani wani ma Amru ne. Summa na'asa saniyatan, sai manzo Allah ya ƙara gengadawa. Fastai kaza, sai barka. Bakare ya ce yarhamullahu Amran, Allah ya ji kan Amru. Summa na'asa salisatan, sai ya ƙara yin gangadi, gengadi karo na uku. Ko akwai inda gengadi rahama ne, akwai inda kuma musiba ne da bala'i. Gengadin Ahlus sunna rahama ne da wannan. Summa anzalallah, Allah ya ce idh yughashshikum an-nu'asu amanatan minhu. Allah ya lulluɓe su da gengedi dan aminci da kwanciyar hankali. To manzo Allah ya ƙara yin gengedi sai ya barka. Fa qala, sai ce yarhamullahu Amran, Allah ya ji kan Amru. Qulna, muka ce man Amru ya Rasulullah? Wai wani Amru ya manzon Allah? Qala, sai manzo Allah ce Amru bin al-As, Amru dan As. Qulna wa ma baluhu? Muka ce me ya faru ya Rasulullah? Qala, sai ce zakartuhu anni kuntu idza nadabtu an-nasa lis-sadaqa jaa min as-sadaqa fa ajzala. Manzo Allah ce na tuna shi, duk lokacin da ne ma ai sadaka, sai ka sadaka mai yawa ya bayar. Fa aqulu min aina laka hadha ya Amr? In ce ina ka samu wannan ya Amr? Fa yaqulu, sai ce min indillahi, daga Allah ne. Wa sadaqa Amru. Manzo Allah ya ce Amru yayi gaskiya. Inna li Amrin inda Allah la khairan kasira. Haƙiƙa Amru yana da alkhairi mai yawa a wajen Allah. Qala Zuhair, mai ruwa yake cewa falamma kanat alfitna, wannan fitina ta faru, qultu, sai nace atba'u hadha, ni ko wannan zambi. Qala bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qala, wanda manzo Allah ya faɗa kan shi, falam ufariqu, ya ce ni dai ban rabu da shi ba, da haka ina tare da shi da jama'a Muawiya. Ko ga masu ɗaukar hadisin Ammar taqtuluhu al-fi'atul baghiya, sai a kafirta Muawiya da jama'arsa. To shi ma Amru ga abin da manzo Allah ya faɗa. Har wannan magabaci shi ya bayyanta, shi kuma Amru zai makalkalewa. Da haka waɗannan mutane guda biyu mutane ne masu daraja. Amru da shi aka yi ta gwagwarmayar yaɗa musulunci a zamanin Sayyidina Umar, suka buɗe garin Sham da Masar da sauran garuruwa gaba ɗaya. To waɗannan mutane guda biyu sun haɗu. Akwai ruwaye daban-daban da suka zo kan haɗuwar, me ya faru. Lokaci ba zai ba makaranta ba. Akwai riwaya ta zo ta hanyar Maimun ibn Mihran, akwai riwaya da ta zo ta hanyar Salih ibn Kaisan, akwai riwaya ta hanyar Imam Zuhri, akwai riwaya da ta zo ta hanyar Al-Kalbi, wannan maturuki ne gurin malaman hadisi.
Akwai riwayar Abi Mikhnaf Lut ibn Yahya, wannan matruki ne gurin malamai. Akwai riwayar Waqidi, Ali bin Umar al-Waqidi, shi ma matruki ne. Akwai riwayar Khalifa ibn Khayyat. Duk riwayoyi ne sun zo da bayanin me ya faru da aka haɗu. Amma dai kusan abin da ruwayoyin suke gwadawa in ka dunkule ingantattu suna gwada cewa Sayyidina Muawiya ya tura Amr bin al-As. Wata riwaya ta nuna ya je. Sayyidina Ali bin Abi Talib bai je ba, amma ya tura Abdullahi, ya tura Abu Musa al-Ash'ari da Abdullahi bin Abbas, amma wakilinsu shine Abu Musa al-Ash'ari. Waɗannan mutane gaba ɗaya kowanne ya tafi tare da jama'a da runduna. Sun haɗu a wani guri da ake kira Dawmatu Jandal. A wannan gurin suka haɗu. Akwai ruwaya da suka nuna sun haɗu a wani guri da ake kira Azro, amma dai magana mafi inganci sun haɗu a Dawmatu Jandal. Dawmatu Jandal ɗin nan a yanzu gari ne da yake cikin ƙasar Saudiya, amma can kan iyaka ne a yamma maso a arewa maso yamma na Saudiya. To a wannan gurin suka haɗu dan a zo a tattauna a ga me za a haɗu a kai. Abinda ruwayoyi suka nuna shine an yadda da duk hukuncin da za su yi a yi biyayya a kai, sun yadda da wannan, amma sun yi saɓani me ya kamata a yi. Shi Muawiya, shi Amr bin al-As yana nan dai a matsayin cewa lallai waɗanda suka kashe Sayyidina Usman sai Sayyidina Ali ya ba da su, in ya ba da su a kashe sai zo su yi mubaya'a. Wannan shine matsayin Muawiya bin Abi Sufyan, su ne kuma matsayin shi ma da Amru ya tafi a kai. Shi ma Abu Musa al-Ash'ari ya ce to abinda za a yi, me zai hana ba za mu haɗu a kan wani wanda duk musulmi za su yarda da shi ba? Akwai mutane waɗanda masu daraja da fifiko ba a shakka. Misali Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin al-mubashirin bil janna, Sa'id ibn al-As yana cikin al-mubashirin bil janna. In ka cire waɗannan, in ka cire Ali bin Abi Talib, ba mai falala waɗannan sai Abdullahi dan Umar. Shi Abdullahi dan Umar kin zuwa yi da farko, da aka tafi sai ya shiga gurin 'yar uwarsa Hafsa, yake cewa to ga can an haɗa amma ni ba zan je. Ta ce ka tafi, kada a je a yi wani abin da zai raba kan musulmi. Shine ya fita ya je, kamar yadda wasu malamai suka ce a wannan kadiyar ne, wasu sun ce a kadiyar Hussein ne, amma sun ce a gurin takim ne wannan abu ya faru. To shi ya maki karɓar khilafa ɗin ko da za a bashi. To ƙarshe dai ba a cimma matsaya ba, haka aka watsi. Sai jina Ali ya ci gaba da Kufa da ƙwaruwan da suke tare da shi. Haka nan sai jina Muawiya ya ci gaba da tsayawa a Sham tare da jama'ar da suke tare da shi. To wannan shine abin da ya faru a kadiyar tahkim. Amma akwai wanda ta yi haɗu wanda zaka ji ana karanta a littafin tarihi, ita malam zai mana magana ana. Wa qissatu tahkim al mashhura, qissa ta tahkim mashhura wadda ta shahara, hiya ita ce anna Amr bin al-As ittafaqa ma Abi Musa al-Ash'ari ala azli Ali wa Muawiya. Wai Amr bin al-As da Abi Musa al-Ash'ari sun yi ittibaki kan su sauke Aliyu, su sauke Muawiya. Ma'ana Amr bin al-As ya ce ni zan sauke Muawiya, kai kuma ka sauke Aliyu. Fa sa'ida Abu Musa al-Ash'ari al-minbar, wai da aka zo yin bayani sai Amr ya ce Abu Musa ya fara, sai Abu Musa ya hau minbari. Fa qala, ya ce ana anzi'u aliyan min al-khilafa, ni na sauke Ali bin Abi Talib daga khalifanci, kama anzi'u khatami hadha, kama yadda zan cire wannan zoban nawa. Summa naza khatamahu, sai ya cire zoban shi. Da haka yadda ya cire zoban shi, ya cire Aliyu da khalifanci. Wa qama Amr bin al-As, sai shi Amr bin al-As ya tashi. Wa qala, ya ce wa ana anzi'u aliyan kadhalik, ni ma na cire sayyidina Aliyu kamar yadda ya cire shi, kama na za'ahu Abu Musa, kamar yadda Abu Musa ya cire shi, wa kama anzi'u khatimi hadha, kamar yadda zan cire zobe na wannan. Wa usabbitu Muawiya, na kuma tabbatar da Muawiya, kama usabbitu khatami hadha, kamar yadda na tabbatar da wannan zoben nawa. Kun ga nan yayi mai wayo kenan. To wannan shine abin da ya shahara. Fa kasura laghatu, sai hayaniya ta yawa. Wa kharaja Abu Musa ghadiban, Abu Musa ya fita yana fishi tunda ai ba haka suka yi ba. Wa raja ila Makka, ya koma Makka.
Walam yazhab ila Ali fil Kuba, bai tafi gurin Ali gurin Kuba ba. Wa raja Amr bin al-As ila Sham, Amr bin al-As shi kuma ya koma Sham. Wannan shine abin da ya shahara. Da wannan ma suke ta zagin Amr, su ce makiri ya ha'inci Abu Musa al-Ash'ari, yayi kaza. Hadhihi al-qissa muzawwaratun makzuba, kissa ce ta zur ma ta ƙarya. Bataluha, jagoran wannan kissa din wanda ya kawo ta, Abu Mikhnaf, wannan dan shi abbaki Abu Mikhnaf allazi zakarnahu, wanda muka ambace shi aksar mai marra, so ya fi sau ɗaya muna ambatan shi. Wal qissatu sahiha, qissa ingantacciya, kama rawaha ahlul haqqi, kamar da masu gaskiya suka rawaito, wahiya, ga abin da yake tabbatacce, anna Amr bin al-As iltaqa ma Abi Musa al-Ash'ari. Amr bin al-As ya haɗu da Abu Musa al-Ash'ari, fa qala, ya ce, ma tara fi hadha al-amr? To me kake gani kan wannan lamari? Qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce, ara annahu min an-nafar alladhi tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa radin anhum. Ni ina ganin wannan lamari mu bashi cikin mutanen da manzon Allah ya bar duniya yana mai yarda da su. Ma'ana mu zaɓi wanda manzon Allah ya bar duniya suna amintattu yardaddu a wajen shi, mu ɗora shi a ciki, mu sanya shi zaman khalifa. Fa qala Amr bin al-As, sai Amr bin al-As ya ce, fa aina taj'aluni ana wa Muawiya? Ni da Muawiya a wani guri zaka samu? Qala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce, in yasta'in bikuma fa fikum al-mauna. In ya nemi taimako da ku wanda muka nada, wanda muka zaɓa, to kun cancanta nemi taimako da ku. Kun ga baya ganin su kafirai. Ina so mu dinga riƙe wannan sosai da muhimmanci, saboda wannan ake ta kafirta sabon manzon Allah. Yace in ya nemi taimako ba fi kuma mauna, wa in yastaghni ankuma, in ya wadatu gabarin ku ya ga baya buƙatar ku, fa talama staghna amrullahi ankuma, yusu da nama lamarin Allah ya wadatu ga ku. Nawa ne abin da Allah ya yanke ya hukunta ba dole sai da ku ba. Sun manta al'amru ala haza, lamarin ya kare akan haka kamar yadda na ambata, ba a haɗa akan wani abu ba. Faraja a Amru ibn al-As ila Muawiya bi hadha al-khabar. Amr ibn al-As ya koma ga Muawiya. Wa raja Abu Musa ila Ali bi Ali bin Abu Musa ya koma gurin Ali, shi ma ya ga mai haka. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Amma kuma bayan wannan na cewa wai Amr bin al-As da Abu Musa al-Ash'ari sun haɗa kan su cire, kowanne ya cire wakilin shi wanda yake wakilta, kuma Amr bin al-As yayi wa Ali, yayi wa Abu Musa al-Ash'ari dabara, wannan kissa ce ta ƙarya. Mai littafin, kamar yadda malam ya faɗa a nan, unzur tafsila qadiyyati tahkim. In kana son bayanin wannan kissa din daki daki, ka duba Marwiyati Abi Mikhnafin fi Tarihi Tabari na Dr. Yahya Yahya, ya yi bayani sosai. Gashi zan taƙaice mana abin da ya faɗa a cikin littafin nashi. Ya ce abu na farko, hanyoyin wannan kissa ɗin duka masu rauni ne. Ya ce duka hanyoyi ne masu rauni. Wannan abu na farko kenan. Da haka kamar yadda malam shi ma nan zai faɗa, ya kawo hanyoyin da suka ɗan fi inganci kaɗan. Sai ce abu na biyu, ita wannan kissa ɗin a janibin aƙida da janibin hukunce-hukunce na shari'a da za a fitar, inda ta tabbata abu ne mai mahimmanci, bai kamata a ce duk malamai sun kawar da kai su nakalto ta ba sai hanyar wannan rawi mai rauni. Ya ce abu na uku, an samu riwayar da ta saba wannan da muka karanta, wannan yanzu da muka karanta. Kun ga wannan riwayar da muka karanta, a Imam Bukhari ya kata cikin tarikh nashi muktasaran, sannan Ibn Asakir ya kawo ta da hanya mai tsawo. Kun ga a wannan riwaya bata ambaci wata yaudara ba ko wani makirci ko wani cewa an ɗora wani ko an soke wani. Sannan faɗin Abu Musa al-Ash'ari da ya ce mu sanya wanda manzon Allah ya yarda da su, ya mutu yana mai yarda da su, a tana nuna Ali bin Abi Talib yana ciki, Sa'ad bin Abi Waqqas yana ciki, Sa'id bin Zaid yana ciki. Ɗazu na ce Sa'id bin al-As, Sa'id bin Zaid. Sannan abu na huɗu, Muawiya bin Abi Sufyan baya jayayya da falalar Sayyidina Ali. In ba ku manta ba, karatun da ya gabata mun karanta shi da kansa ya ce ya bai cancanta da khalifanci. Kun ga mas'ala ba ta waye za a cire waye zama khalifa ba ne. Abu na biyar, sharaɗai da ake so su cika wajen naɗa mutum ya zama khalifa shine adalci da ilimi da kuma iya jagorantar mutane. Sannan ya zama baƙureshi shi wanda za a naɗa, Ya zama Baƙureshi. Waɗannan sharaɗai duk sun cika cikin Ali bin Abi Talib. Yana da ilimi ba mai shakka, adali ne ba mai shakka, ya iya siyasa da tafiyar da mutane ba mai shakka. To me zai sa su ce su cire shi? Me zai sa su ce su cire shi? Idan mubaya'ar da aka yi mai a Madina bayan kashe Sayyidina Usman, in ta kulla an karɓe ta, wanda kuma an yarda da ita, dan wannan ma ya sa ma ya ce to ka ba mu wanda suka ce Sayyidina Usman, dan ba da dan da bai yarda shi khalifa ba ne ba zai ce ba shi wanda suka ce Sayyidina Usman ba. To kuma a ka'ida an yarda da naɗin shugaba, to ba a zuwa kurin wasu mutane su sha shayi su ce mun sauke shi. A ka'ida ba yiwuwa. Al-imamu idza lam yakhlu an sifatil a'imma, in shugaba bai saba sibobi na shugabanci ba, sannan faramal aqiduna lahu aqdal imama an yakhla'u, wanda suka zaɓe suka ce su ma suna so su cire shi, lam yajidu ila zalika sabilan bi ittifaqil a'imma. Gurin malamai wannan ba su da dalili, ba su da hujja. Fa inna aqdal imami lazim, a samu shugaba dole ne, la ikhtiyara fi hallihi min ghairi sababin yaqtadi. To ba kuma dama a ce an sauke shi ba da wani dalili ba. Wala tantazimu al-imamatu wala tufidu al-gharad al-maqsuda minha illa ma al-qat'i bi luzumiha. Wala yake cewa imama jagoranci ba zai zama karɓaɓɓe ba, ba zai shugabanci ba zai ba da abin da ake so ba sai an yarda cewa an riga an zartar, an zartar. Amma aka ce mun zaɓi shugaba kuma in ba ma so gobe mu cire shi, je mu naɗa wani gata mu cire shi, to ya za a dinga, waye zai mana aiki? Babu wanda zai yi. Yace walau takhayyara ra'aya fi khal'i al-imam al-khalq ala hukm al-isari wal ikhtiyari lamastatabba lil Imam ta'a. Da za a ce yanzu talakawa suna da dama su cire limami su naɗa wanda suke so ko yaushe, to da ba za a samu da'a ba, da ba za a samu kuma yin iko ba. Wannan magana tana cikin Alfisal fil Milali wal Ahwa'i wal Nihal. Da haka cewa a nan ba zai yi wa Abu Musa al-Ash'ari kurin ya ce ya sauke Aliyu ba, a zira mai ido, ai ba shi ya naɗa shi ba. Kaddara Muawiya shi an mai mubaya, kuma ba zai Amru bin al-As ya ce ya sauke shi ba a zira mai ido, dan ba shi ya naɗa shi ba. To da haka wannan ma yana nuna cewa kissar bata inganta ba. Shine a nan malam yake cewa war riwayatul ula, riwaya ta farko, annaha batila, lalatacciya ce, li salasati umurin, saboda abubuwa guda uku. Awwalan, as-sanadu da'ifun fihi Abu Mikhnaf al-Kazzab. Kissar sanadin mai rauni ne, akwai Abu Mikhnaf makaryaci a cikin sanadin. Saniyan, khalifatul muslimina, khalifan musulmi, la ya'zuluhu Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ba zai sauke shi ba shi kadai, wala ghayruhu ko waninsa, idh la yu'zalu inda ahli sunna bi hadhihi suhula. A gurin ahli sunna ba a sauke shugaba da wannan saukin kurin. Wanda ya ce ya sauke shi ba yiwa. Tsarin shugabanci na addini in ka duba ya bi duk wannan tsare-tsaren na demokaradiyyar banza din kyau, ya bi su kyau. A tsarin musulunci shugaba ahlul halli wal aqd ne za su zaɓe shi, ba wai kowane jaki ba. A'a, mutane masu addini da rayuwa da sanin me zai je zo, su za su haɗu, kame da aka zaɓi Sayyidina Abubakar, kame da aka zaɓi Sayyidina Usman. In suka zaɓi shugaba ɗin, dama ai za a zaɓe shi ne, akwai sharaɗai da musulunci gindaya. Ya zama namiji, ba a zaɓen mace. Ya zama namiji, sannan ya zama yana da ilimi, musamman ilimin abin da zai tinkara, ba za a ɗauko ki dahumi ba. Kaga yanzu duk demokaradiyya ce ta kama mana, kaji wani injiniya, wani waye, wani duk tarkacen hobi ana duk demokaradiyya. A ka'idar musulunci sai wanda ya san shugabanci da tsari, ya san addini, sannan kuma ya zama na mai cikakken lafiya. Ba a musulunci ba za a zaɓi wanda Allah ya shi da wuta ta waya ba, wanda ba za ta ba shi dama ya aiki ba. To akwai cututtuka da ba a zaɓi mutum jagora da wannan. Ya zama yana da wannan, ya zama hurrun ne, ɗa ne, yana da hurriya, ba a zaɓar bawa, da sharaɗai da malamai suka ɗora. Sannan ya zama musulmi, ba a ɗora kafiri akan musulmi. Ba za a yi ƙasa ta musulmi ka ɗauko arne ka ɗora musu. Ya zama musulmi, musulman ma kuma ana son mai kyawawan sibobi. To da waɗannan in ka bi sharaɗai a musulunci, in an riga an zaɓa, to kullum wasu ba za su ce mu ba za mu yi mai ɗa'a ba. Wajibi ne dukkan mutane su yi mai ɗa'a. Kuma saɓo da zai yi baya sa a cire shi, baya sa a wannan. Manzo Allah ya ce illa an taro kufuran bawahan, sai kun ga kafirci kirikiri, kuna da hujja a gurin Allah. Malamai suka ce kuma za ku iya kawar da shi Da sharrin da bai kai nashi ba. In yanzu ya zo da fitintunu, amma muka ce sai mun cire shi, za mu haifar da sharrin da ya ninka nashi, to mu ƙyale shi. To da waɗannan sharaɗi ɗin, to don haka a nan ba zai yi kurin a sauke shugaba ba da wannan sauƙi ɗin. Fa kaifa yattafiqu rajulani, ta ya mutane biyu za su haɗu ala azli amiril mu'minin, kan cire shugaban mu'minai? Hadha kalamun ghairu sahih, wannan magana ce ba mai inganci ba. Wallazi waqa fi tahkim, abin da ya faru a gurin wannan tahkim ɗin da aka je, huwa annahum ittafaqa, sun haɗu ala an yabqa aliyun fil Kufa, sai jana Ali ya je ya zauna a Kufa, wa huwa khalifatul muslimin, shine khalifan musulmi. Wa an yabqa Muawiyah bi Sham amiran alaiha, Muawiya je zama gwamna a Sham, dama can shine gwamna. Wa an tatawaqqafa al-harbu bainahuma, yaqi ya tsaya tsakaninsu, kuma daga nan ba a ƙara wani yaki tsakaninsu ba. Salisan, abu na uku da yake nuna wannan riwaya ko wannan kisa bata inganta ba, ar-riwayatu sahihatu allati zakarnaha, riwaya ingantacciya da muka ambata, wadda malam ya kawo ta nuna cewa hakan bai faru ba. To wannan daga nan dai kadiyar tahkim ta ƙare, mas'alar Sayyidina Aliyu da Muawiya ta ƙare. Sayyidina Muawiya ya koma Sham, ya ci gaba da riƙe Sham da jagorancin ta. Sayyidina Aliyu ya tsaya nan. To kuma sai Allah ya jarrabe shi da Khawarijawa. Su ne za mu karanta ma'arakatu Nahrawan. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ji ita kuma ya ta faru da su, da wa aka yi, menene kuma ya faru a ciki. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد